Saboda wani abu da suka tsoro. To ni abubuwan nan da suka tsoro, Allah ya sani ban tsoron ko guda. Tsoron suka yi kakka faɗi a kama ka a kai ka gidan yari. Na faɗa muku ban raba gidan yari ɗakin matata ba.
Barkan ku da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Idan yau ne farkon zuwanka, muna roƙo ka danna mu subscribe, ka danna mu alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Ko wasu tsoron suka yi su haɗi a kashe su. Ba ya zo ce sallah ta kusa gare mu. Wallahi al'azim, da in yi mangariba masallacin ga da in yi cikin kabari, duk wasu guda gara. Shi yasa duk abin da ka ga ban haɗi ba, sai da in ban san shi ba. Abin da ka sa a ji tsoron haɗin gaskiya, Allah ya jaye min shi, ni ban tsoro nai. Gidan yari suka tsoro, ko talauci ko mutuwa, ko guda ban. Talauci dai na rabu da shi insha Allah ta'ala. To wannan ɗiba albarka mafi yawa duk masu addini inda ta gidan nan cewa ga ahli sunna. Kun taɓa jin 'yan ɗariƙa sun rabu akan siyasa? 'Yan ɗariƙa suna siyasa ko ba su yi? Kun taɓa jin sun rabu? Kun taɓa jin mallamin ɗariƙar da an ka cima mutunci akan siyasa? Amma babu wani gari musamman cikin Northern Najeriya da ba a ci mutuncin wani malami ko wasu malamai ba akan siyasa. Babu shi. Kwanaki ga Malam Abubakar shi ka bani labari, an samu Sheikh Abdulwahab, Abdulwahab na Kano Gobara. Madalla, an sawo shi ga Sunna TV. An sa Abdulwahab yana bayani kamar yayi kuka. Ka san dattijo ne bawan Allah, ba su iya mai da mu ba mu kuka, wanda ya yi mana rama muka yi. Malam Abdulwahab kamar yayi kuka irin cin zarafin da an kai masa da shi da sauran 'yan uwa na Kano ahli sunna. Wai akan wani badagaje, wani ɗan ɗariƙa, wani munafikin Allah. In ma baka ce mai mushriki ba. Malamin da ya shekara da shekaru yana karantar da kai, ya gyara ma duniya kai, ya gyara ma lahirarka. Ma duk ɗan siyasar da ya kwana cikin tarayyar Najeriya duka, iyaka ta in har yayi ya gyara ma duniya.